كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين. وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 20 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1442. Lissafin da yau muna 2 ga watan 5, shekara ta 2021. Bahaushe ya ce wai goma na marmari, goma na wuya. To da na marmarin da na wuyar duk sun ƙare. Wannan abin da yake nuna mana shine Ramadan ya tattara kayansa ya fara yi mana bankwana. Amma daga gobe za mu shiga kwanakin da suka fi kowace kwanuka tsada, da darare masu albarka da suka fi kowane dare a dararen duniya albarka. Su ne darare 10 na watan Ramadan. Mu ƙara matsawa kusa da Allah, mu ƙara neman gafarar Allah, mu ƙara roƙonsa ya ƙara sassauta mana, mu roƙe shi ya ceci ƙasarmu, mu roƙe shi ya ceci al'ummarmu, mu roƙe shi ya ƙara wa shugabanninmu imani da adalci. Kullum kada ku ringa tsine wa shugabanninku. Ba ɗabi'a ce ta Ahlus sunna wal jama'a ba. Aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, shugaba inda yana shugabancin, ko kana son sa ko baka son sa, yi masa fatan alkhairi. Ko kana ƙaunarsa ko baka ƙaunarsa, yi masa addu'a Allah ya sa yi nasara. Yi masa addu'a Allah ya bashi hikimar da shugabancinsa ba zai karye ba. Domin idan shugaban ya yi albarka, talakawa su za su ci moriyar albarkar. Idan ya kangare ya zama shaiɗan, to talakawa su za su ƙara cin bakar wahala. Saboda haka aƙida ta Ahlus sunna, kana cikin mota, direba yana gudu 220, sai direban ya baka haushi, kace ya Allah ka mai da direban nan ya zama kurma, ya zama makaho, ya Allah ka sa ya haukace, kuma ana tunkaran fly over. Kaga ai kai din ma ka zama ƙwarya ƙwaryan mahaukaci. Idan aka je aka yi kulikulin rakiyawa, zai fara nuna danja, kai zaka fara nuna danja. Yi addu'a Allah dai ya sauke shi lafiya har ka fita daga cikin motar, ko a canja ma direba. To daga nan duk abin da zai same shi ya rage nashi. Kai kan ka tsira ko baka tsira ba? Ka tsira. Amma kana ciki kuma kana mummuna addu'a, wannan hatsari ne ƙwarai da gaske. Ku yi ta roƙon Allah ya shirye muku da shugabanninku. Ku yi ta addu'a Allah ya sa tausayi da imani a cikin zukatan shugabanninku. Ku yi ta addu'a Allah ya hana shugabanninku zalunci. Ku yi ta addu'a Allah ya tilasta shugabanninku ko suna so ko ba su so su yi adalci. Idan kuka yi wannan addu'ar, ba su kuka yi wa ba, Wa kuka yi wa? Kanku kuka yi wa. In kuka ce Allah ka tsine musu, suka ƙara kangarewa, suka zama tsinannu, kuma suna nan akan shugabancin, to ku za ku yaba wa aya zaki, domin duk bala'in da suka rarumo sanadiyar zama tsinannu da suka yi, bala'in kansuwa zai koma, bala'i ka akan ku zai dawo. Allah ka gafarta mana. Allah ka shirye mana da shugabanninmu. Allah ka gyara mana shugabanninmu. Allah ka sa su su zama masu adalci. In suna so su kware mu, Allah ka hana su, kar ka ba su dama. Allah ka cusa musu tausayin mu a cikin ransu yadda za su rinka tausaya mana. Allah ka gafarta mana. To duk lokaci ne za mu ta irin wayannan addu'o'i a cikin wannan wata na Ramadan. Ya ku bayin Allah, har yanzu ana nan ana ta aiko da gudunmuwa ta marayu. Bayin Allah da dama sun aiko da gudunmuwarsu a yau ma. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah ya muku albarka, ya wa dukiyarku albarka, ya wa zuri'arku albarka. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah madaukakin sarki ya ainihin tsare ƴaƴanku, ya zama gatansu lokacin da ƴaƴan za su zama marayu. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah ya yaye mana bala'o'i da muke fama da shi a cikin wannan ƙasa. Kuna ji a wasu wurare wai har ciniki ake yi tsakanin 'yan ta'adda da masu noma. In kuna so mu ba ku dama ku yi noma, ku ba mu kaza. Su ɗauka su ba da, sannan a bar shi ya zo gona ya noma. Idan ba a yi noma ba, ƙasa za ta fada cikin yunwa ko ba za ta fada cikin yunwa ba? Za ta fada cikin yunwa. Wannan ba ƙaramar musifa ba ce, babban bala'i ne. Mu yi ta addu'a Allah ya yaye mana wa'annan bala'o'i da muka samu kanmu a ciki. Allah ka gafarta mana. Ya ku bayin Allah, ku taimaki marayu, ku yi maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Ga waɗanda suka aiko da gudunmuwar marayu a tebur. Aisha Yunusa, wannan baiwar Allah ta aiko marayu da gudunmuwa ta ₦10,000. Wani bawan Allah ₦1,000, wani bawan Allah ya kawo marayu gudunmuwa ta atamfa guda ɗaya da siket guda biyu da awarwaro guda huɗu. Wani bawan Allah kuma ya aiko da gudunmuwa ₦600. Akwai Hafsa Hot Shop Laundry and Dry Cleaning, sun aiko wa marayu gudunmuwa ta atamfa guda biyu. Akwai Mamman Baba Amfa, Mamman Baba ya aiko da atamfa ne nake ji ake so a rubuta guda ɗaya da yadi guda ɗaya. Sai Aliyu ya aiko da gudunmuwar dogayen wanduna a ba marayu. Sai Hajiya Hadiza ta aiko da kaya set 12 a ba marayu. Sai Hajiya Zainab Sabon Gari ta aiko da kaya set 25 a ba marayu. Ya Allah, waɗannan bayi naka da suka ba marayu gudunmuwa, ya Allah ka musu albarka, ka biya musu bukatunsu na alkhairi duniya da lahira. Waɗanda suka ba marayu tufafi, Allah ka musu tufafi da alharirin aljanna ranar tashin alkiyama. Waɗanda suka aiko da gudunmuwa ta akwati, an samu ₦17,000. Daga nan sai gudunmuwa ta asusun banki waɗanda suka turo ta account. A takbir. Wata baiwar Allah Amina Muhammad, Amina Muhammad ta aiko marayu da gudunmuwa ta kuɗi ta akawun ₦500,000. Wannan mace ce ta ba da wannan gudunmuwar, Allah ya mata albarka. Allah ya tsare ta, ya tsare zuri'arta. Iyayenta in suna da rai, Allah ya musu albarka. In su riga mu, Allah ya lulluɓe su da rahama. In tana da miji, Allah ya musu albarka, ya zauna da su lafiya. In tana da 'ya'ya, Allah ya taya ta tarbiyya. Mata su ake mutuwa ake bari da marayu. Shi yasa za ku ga suna sahun gaba wajen ba da gudunmuwa tallafawa marayu, saboda sun san yadda raɗaɗin abun yake. Ibrahim Ali Faki ya aiko marayu gudunmuwa ta ₦50,000. Abdulkadir Adamu ya aiko marayu gudunmuwa ₦50,000. Muktar Lawal ya aiko marayu gudunmuwa ta ₦50,000. Ahmad Suleiman Ibrahim, Alarama gangaren kenan, ya aiko marayu gudunmuwa ta kuɗi, tsabar kuɗi ₦30,000. Akwai Fati, bayan ayoyi da ya ja mana da su ba mu san iya adadin su ba. Akwai Fati Sani Hassan ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦30,000. Wai batar da bakin zare ne babu alarama ko sai aka ce Ahmad Suleiman Ibrahim. Hajar Abdullahi ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦30,000. Akwai Fatima Ismail ta aiko marayu gudunmuwa ₦20,000. Muhammad Abubakar ya aiko marayu gudunmuwa ₦20,000. Fatima Usman Oga ta aiko marayu gudunmuwa ₦20,000. Maryam Sani Dauda ta aiko marayu gudunmuwa ta ₦20,000.
Aisha Abdulrazak ta aiko marayu gudunmuwa ta naira 20,000. Kun je da mata ke fafatawa a tallafin marayu. Akwai Aminatu Tijjani ta aiko wa marayu gudunmuwar naira 10,000. Subulu Salam Foundation sun aiko marayu gudunmuwar naira 15,000. Akwai Murtala Muhammad ya aiko marayu gudunmuwar naira 10,000. Musa Rabi Umar naira 10,000. Aminu Inuwa naira 10,000. Hajara Umar naira 10,000. Ya Allah, waɗannan bayi da suka taimaka wa marayu, Allah ka duke su albarka. Allah ka wa zuri'ar su albarka. Idan iyayen su na da rai, Allah ka musu albarka. In ka karɓe su, Allah ka lulluɓe su da rahama, ka musu tukuci da aljanna firdausi. Ya Allah, muna roƙonka waɗannan bayin Allah da suka taimaka wa marayu, da mu da su ka samu maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aljanna firdausi ran tashin alkiyama. Maryam Ibrahim Danjuma naira 10,000, Muhammad Muktar Kurfi naira 10,000, Hafsatu Yusuf naira 10,000, Halima Jega naira 10,000, Zuwaira Halliru naira 10,000, Ibrahim naira 10,000, Salamatu Isa naira 10,000, Abubakar Shehu naira 10,000, Saratu Sani naira 10,000, Muhammad Muktar Raji naira 10,000, Mu'azu Shamsuddin Himma ya yi ko marayu gudunmuwar ta naira 8,000 bayan ya yi himma. Ali Muhammad naira 6,000, Kubra Alhaji Madu naira 5,000, akwai kuma Rukayya Abdul naira 5,000, akwai Halima Abdullahi Yakubu naira 5,000, Tukur Abdullahi naira 5,000, Fatima Ibrahim naira 5,000, Aishatu Nasiru Jidda naira 5,000, Samina Muhammad Bande naira 5,000, Muhammad Musa Kallamu naira 5,000, Mu'azu Ismail naira 5,000, Awalu Shehu Mai Kyau naira 5,000, Rabi'u Garba naira 5,000, Hauwa Shehu naira 5,000, Mansur Muhammad naira 5,000, Shafi Isani naira 5,000, Husaini Jibril Wudil naira 5,000, Ibrahim Suleiman naira 5,000, Fatima Abdullahi naira 5,000, Hauwa Umar naira 5,000, Muhammad Bello naira 5,000, Umar Muhammad naira 4,000, Jibril Sa'idu naira 3,000, Ibrahim Abubakar naira 3,000, Hadiza Shehu naira 3,000, Ja'far Aliyu naira 3,000. Ya Allah, duka wayannan bayi naka da suka ba marayu gudunmuwa, Allah kai wa rayuwarsu albarka, kai wa dukiyarsu albarka, kai wa iyayensu albarka, ka biya musu bukatunsu na alkhairi duniya da lahira. Akwai Maryam Usman ta aiko marayu naira 3,000, Aishatu Musa naira 3,000, Zakari Alkasim naira 3,000, Siraju Yunus naira 2,000, Babangida Usman naira 2,000, Musa Hassan Aminu naira 2,000, Hadiza Aliyu Yakubu naira 2,000, Suleiman Isa naira 2,000, Sadiya Muhammad naira 2,000, Rakiya Usman Dogo naira 2,000, Rabiu Haruna naira 2,000, Lawal Abubakar naira 2,000, Abdulkarim Bashir naira 2,000, daga nan sai Zulaiha Ismail naira 2,000, Muhammad Bulama naira 2,000, Yusuf Ibrahim Augi naira 2,000, Rahama Muhammad naira 2,000, Bilkis Umar Abdulrahman naira 2,000, Musa Yusuf naira 2,000, Fatima Yusuf naira 2,000, Halima Halilu naira 2,000, Sa'idu Alhassan Garba naira 2,000, daga nan sai Isa Abdullahi naira 1,000, daga nan sai Umar Muhammad Salisu naira 1,000, daga nan sai Shamsiya Abubakar naira 1,000, Jamila Usman Iyako naira 1,000, Muhammad Abdullahi naira 1,000, Musa Yahaya naira 1,000, Fauziya Umar Balarabe naira 1,000, Jamila Adamu naira 1,000, Zainab Adamu naira 1,000, Binta Kabir naira 1,000, Nana Khadija Ishaq naira 1,000, Murjanatu Usman naira 1,000, Rabi'u Jada naira 1,000. Muhammad Magaji naira 500, Muhammad Munir Hambali naira 500, Muhammad Abdullahi naira 500, Hawa Musa naira 500, Hussein Sule naira 500. A takbir. Jimillar kuɗi da aka samu gudunmuwa ta marayu a yau waɗanda suka sa akawun naira 1,197,400. Idan aka haɗa da waɗancan kuɗaɗe banda kayayyaki, a yau mun tara gudunmuwar naira 1,226,000 da naira 15. Allah ya muku albarka, Allah ya sa wa dukiyarku albarka. Yadda kuke kula da marayu, Allah ya kula da marayunku sanda ƴaƴanku za su zama marayu. Mun ce bana muna da maraya 70,000, in Allah ya da duka sun samu tallafi. Account details, account name, Orphans Welfare Committee, Jibwis, Kaduna State. Account number 0011608115, 0011608115.
115 Bank, Stanbic IBTC Bank. Allah ya muku albarka. Allah rama na san muna cikin suratul Araf, ai na muka kwana?
ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها، فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
To yanzu magana Qur'ani ya dawo mana kisar Annabi Musa. Annabi Musa alaihi salam. Babbar magana. Annabin da ya kara da wa? Ya kara da su Fir'auna zil autad. Kai ba sai an ga maka an yi aiki ba. Shi yasa Annabi Musa yana daga cikin annabawan da Allah ya ba da labarin su da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma. Duk inda ka tsallaka sai ka samu maganar Annabi Musa. Me yasa? Saboda gwagwarmaya da yi. Allah ya haɗa shi gwagwarmaya da wani katafaren kafiri. Amma daga baya waye nasara? Annabin Allah. Duk sanda aka kara da kwai da dutse, rantse baka da kafara, kwan ne zai fashe ba dutsen ba. Shi yasa ba mai karawa da gaskiya ya nasara. Ana gwada mana gwagwarmaya da aka yi tsakanin gaskiya da ƙarya. Allah ya ce summa ba'asna min ba'dihim Musa bi ayatina ila fir'auna wa mala'ihi fazalamu biha. Allah ya ce sannan bayan waɗancan annabawa da muka ambata, in ji Allah, sai kuma muka aika Annabi Musa da ayoyinmu da mu'jizozinmu, in ji Allah madaukin sarki. Zuwa ga wa? Zuwa ga Fir'auna da manyan cabinet council na Fir'auna. Amma fa zalamu biha, sai suka yi zalunci da wannan ayoyin, suka yi jayayya da ayoyin, suka karyata ayoyin. Allah ya ce to fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin. Ka duba ka ga ƙarshen masu ɓanna an musu wazi sun ƙi su gyara, ya ƙarshen su yake zama? Ƙarshen Fir'aunan yayi kyau? Bai yi kyau ba. Sai mun je gaba za ku je da ƙarshen nasa yake. To ya aka yi a wannan lokaci, Alaramma?
وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين.
Kenan mai wa'azi ana so ya amfani da lafazi mai kyau yayin da yake wa jama'a sa wa'azi. Ku ga Annabi Musa da waye? Da Fir'auna. Amma ku ji abin da ya gaya mashi. Ni kuma na san duk wanda ma za mu yi wa'azi a yanzu, shaidancin sa bai kai na Fir'auna ba. Ko akwai wanda shaidancin sai kai na Fir'auna? Yana da wahala. Mu masu wa'azin kuma darajar mu bata kai ta Annabi Musa ba. Ko ta kai ta Annabi Musa? Bata kai ba. To idan darajar ka bata kai ta Annabi Musa ba, wanda kake wa'azin kangarewarsa bata kai ta Fir'auna ba, amma Annabi Musa da darajar sannan ya faɗa wa Fir'auna magana mai daɗi wajen yi masa wa'azi. To kai ka fi cancanta ka faɗi lafazi mai kyau yayin da za ka yi wa wanda kake wa'azi wa'azi. Ba sani ba ko an gane wannan. Wa qala Fir'aun, abin nan, wa qala Musa, dama in ba ku manta ba, kamin ya je Allah ya faɗa masa cewa faqula lahu qawlan layyinan.
فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Allah ya ce in kun je da kai da Haruna wajen Fir'auna, faqula lahu qawlan layyinan, ku biyu ku gaya masa magana mai taushi, inji Allah. Magana mai taushi. La'allahu yatazakkaru, dan ko zai wa'astu, aw yaksha, ko ji tsoron Allah. Allah fa ilimin sa na gaibi ya san Fir'auna ba zai gane ba, amma ana so a koya wa du'at ya ake wa'azi. Kar kawai ka hau minbari ka ta tsine wa mutane, kaza kaza kaza, Allah ya je kenan ka zama mai ta tsine, babu wanda ya aike ka. Domin inda gaske kana so mutumin ya shiryu, kamar wa'azi ya ƙi ji, ai sai ka masa addu'a Allah ya shirye da shi. Amma idan ka tsine mashi, lalacewa zai ƙare ko ba lalacewa zai ƙare ba? Kuma ka ce kai zaka yi mai wa'azi sai ya shiryu, wa ka ƙara wa aiki? Kanka ka ƙara wa aiki. Amma fa inda gaske kana so ya shiryu, sai inda ma kai mugu ne, ka fake da wa'azin ne, ba shiryuwarsu ce damuwarka ba, to wannan kuma wata ajanda ce daban. Wa qala Musa, sai Annabi Musa ya ce, ya Fir'auna, ya kai Fir'auna, Inni lalle ni rasulun manzo ne min rabbil alamin, daga ubangijin talikai. Da Allah akwai girmamawa a cikin wannan ko babu? Akwai mutuntawa ko babu? Ya fir'aun, inni rasulun min rabbil alamin. Sai ya ƙara ce masa me?
حقيق على أن لا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل.
Yace haqiqun ala Allah yaqula ala Allah illa alhaq. Haqiqun ay jadir. Abinda ya cancanta gare ni kuma shine tabbas abin da na aikata, ba zan faɗi wani abu in jingina zuwa ga Allah ba sai gaskiya. Dan adam dan uwana ban ɗauki ƙarya na jingina masa ba, to ya za in ɗauki ƙarya in jingina wa Allah? Tabbas abin da ya cancance ni in zai yi magana da Allah in faɗi gaskiya, to shine abin da na faɗa. Yace duk da haka in baka yadda ba, kadi ya ce qad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum. Haƙiƙa na zo muku da hujjoji, mu'jizozi min rabbikum, daga wajen Ubangijinku. Abin da nake so, fa arsil ma iya bani Isra'il. Bani Isra'ila da kake ta azabtar da su, kake ta bautar da su, to ka sake su tare da ni, ka bani su, ni in jagorance su mu tafi mu bar maka ƙasarka, a zauna lafiya. Da Allah akwai bakar magana a cikin wannan? Ba bakar magana a ciki. Sai Allah ya ce mai a gaba larama.
قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين.
Qala, sai Annabi Musa, sai Fir'auna ya ce wa Annabi Musa, in kunta jita bi ayatin, in ka kasance ka zo da wata aya ala sidiqika, wacce za ta gaskata cewa kai annabin Allah ne, Allah ya turo ka, fati biha, kawo ta, in kunta min as-sadiqin, in kana cikin masu gaskiya. Kenan kullum idan ana jayayya me ake nema? Hujja ake nema. Shi yasa Ahlus sunna wal jama'a mu kullum hujja muke so. Duk abin da muke yi in ka gamsar da mu da hujja ba daidai ba ne, za mu bar shi a ranar. Dan ba muna yin abu ne dan muke son abun ba, muna yin abun ne dan a kyakkyawan zaton mu shine abin da Allah yake so. Idan muka gane ba shi Allah yake so ba, ranar za mu daina yanka wa kaji ciyawa, a wannan rana za mu bar shi. Duk yadda ba mu son abu, idan muka gane shi Allah yake so, ranar za mu runguma mu ce mu je zuwa yaƙin ruwa ci sakaina. Addu'a muke, ya Allah, duk yadda muke son abu in kai baka son shi, Allah ka raba mu da shi. Duk yadda ba mu son abu, ya Allah, in kai kana son abun, Allah ka haɗa mu da shi. Wannan ita ce aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Gaskiya muke nema. In abin da muka faɗa ba daidai ba ne, a zo a ganar da mu. Kullum muna faɗa yan bidiya, in kun ga wani kuskure kan kuskure muke, a shirye muke mu karɓa, a zo a gwada mana. Iya dai in zaka zo, ka zo da hujja, alkitabu was sunna. Kar ka zo mana da kwatance kwatancen banza da wafi, ba aya ba hadisi. Nan ne zaka samu matsala da mu. Zo da hujja. Ba za ka zo kana ce mana ai ba mu da ilimin baɗini da zahiri, ba mu da ilimin milladunni. Shi ilimin baɗini da zahiri kaman gyaɗa, ƴaƴan na ƙasa, ganyen na waje. To ƴaƴan na ƙasa, ganyen na waje, daga nan sai aka yi kaka, sai aka tono su ko aka bar su can cikin ƙasa suka yi ta zama. Dole a bayani aka yi Allah. Ku ji Fir'auna ya ba da chance, right to fair hearing. In kunta ji'ita bi ayatin fa'ti biha in kunta min as-sadiqin. To me ya faru a lokacin?
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Annabi Musa yana riƙe da sandarsa, fa alqa asahu, sai ya jefa sandar. Yana jefa sandar, fa iza hiya subanu, sai ga sandar ta rikide ta zama suban, ta zama wani irin shirgegen macici, hayya azima, katan macici babba. Shi yasa ma abin ya ba Annabi Musa mamaki da kowa. Maciji in ya girma sosai ba zai iya zabura ba, ba zai rinka zabura da gaugawa ba in ya girma sosai. Wanda bai girma ba shi ke zabura da gaggawa.
To amma wannan Allah ya ce fa alqaha fa iza hiya hayyatun.
فألقاها فإذا هي حية تسعى.
Yana jefa sandar fa iza hiya hayyatun, sai ga sandar ta zama wata shirgegiyar macijiya kuma tas'a, tana tafiya da gaggawa. Daga nan za a gane wannan macijin akwai magana akan shi, ba normal ordinary maciji ba ne. Shi yasa wannan ayar Allah ya ce fa iza hiya thu'banu mubin. Bayan wannan fa
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Wanda za a yi da sai ya ciro hannunsa daga hamatarsa. Kenan kamin ya ciro sai da ya saka, ya ɗau hannunsa ya sa a hamatarsa ta cikin rigar shi. Dama rigar shi nan bakin wuyan malamai suka ce a tsage ke, kamar irin normal jamfa da muke sakawa, yadda za ka iya budawa ka sa hannu a ciki. Shine wannan za a yi dahu, sai ya ciro hannun nashi. Fa iza hiya bayda, sai ga hannun ta koma farakal, tana haske sai ka ce kendir, linnazirina, ga masu kallo a wannan lokaci. Wannan aya ce ko ba aya ba ce? Aya ce. To amma me ya faru? Wa arsil fil madain hashirin, ka aika cikin garuruwa gaba ɗaya, ka tura jami'an tsaro su zagaye garuruwa gaba ɗaya domin su tattaro maka duk wani kasin gumin boka masayanci ɗan dabo su taho maka da shi. Shi ne fa arsil fil madaini hashirin. Hashirin malamai suka ce a shurɗa jami'an tsaro ka tura su waɗanda su ne za su je su maka aiki da ya kamata a yi. Menene aikin da za a yi?
يأتوك بكل ساحر عليم.
Ya tuka su zo maka bi kulli sahirin, da duk wani masihirci. Kai a wani ba cewa suka yi ya tuka bi kulli sahari.
يأتوك بكل سحار عليم.
Shi ba sahiru ba ne? To a je a kawo maka saharu.
نعم.
Da saharu da sahiru wanne ne kike da mu? Saharu shi wanda ala sigar mubalaga. Wato shi dan ƙaramin ma masihirci ne, ka je ka nemi gogogin sa a kawo su zo su koya masa lasa. To me faru a wannan lokacin alarama?
وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
Da alama ranar da aka sa za a yi kure-kure, Tsakanin masihirta da Annabi Musa ta zo. Allah ya ce wa ja'a saharatu fir'auna. Sai ga masihirta sun zo wajen Fir'auna. Da suka zo mai suka ce mashi, a inna lana la ajran, shin akwai wani tagomashi da kai mana tanadi? In kunna na hannun galibi, in mun kasance mu muke nasara, in mu muke rinjaye, me za mu samu? A da ya ba abin da Bahaushe ya faɗa da ba shi amfanin zunubi rogo. Wani mawaƙi ya ce amfanin zunubi ya ce rogo. In za ka samu zunubi ko baka samu rogo ya zama aikin banza. Su yi jayayya da annabi Allah ko ba abin da za su samu. To me ya faru a wannan lokaci?
قال نعم وإنكم لمن المقربين.
Kala Fir'auna ya ce na ƙwarai da gaske akwai shiri na musamman da rai. Menene shirin? Wa innakum idzan la min al-muqarrabin. Wa innakum la min al-muqarrabin. Lalle ku dukkan ku zan sanya ku cikin cabinet. Za ku zama cikin na kusa da ni. Da fada ta ba za ta zartar da ku ba sai tare da ku. Za a ba ku ministoci, za a ba ku special advisor na shugaban kasa da special assistant na shugaban kasa. Kuma kun shigo cikin kansu, kun shiga cikin cabinet. Duk abin da za a tattauna na makomar kasa tare da ku za a tattauna. Wannan alƙawarin ƙaramin alƙawari ne ko babban alƙawari ne? Wannan babban alƙawari. To me ya faru da rama?
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين.
Kafin sai suka ce ya Musa, ya kai Musa, ga mutanen gari an tara su, ga masihirta, masihirtar suna da yawa. Sai kana duba littafin tafsiri, kowa ya zo da irin sihirin gidansu, kowa ya zo da tsafin gidansu, kowa ya zo da kayan aiki. Ga Fir'auna an girke masa kujera, ga manyan ministoci da kabini duka ana zazzaune, ga masihirta ana wani tada kura a tsakiyar fili, ga jama'ar gari kan kallo. Allah sarki, ga kuma shi Annabi Musa da shi da ɗan uwansa Haruna, su su biyu. Taro ya yi taro. Ƙalu sai masihirtar da suka ce ya Musa, ya kai Musa, mu ma ka zaɓi, in ma an Turkiya ko dai kai ka fara jefa abin da za ka jefa, an ce sanda shi a hannu, kai da kake amfani da ita, wa in ma an nakuna na hannun mulki, ko kuma zama mu ne za mu jefa. Zaɓi abin da kake so, fara jefawa ko mu jefa. To kullum ka'ida ko muka mana zaka da tarbiyya, ba shi dama ya fara magana, ba shi dama ya fara magana, ka ce yi bayani. Eh, to su waɗanda muka riƙe nan su ma manya manya ne. Waye ce mai Allah ne da kansa ya zaɓe su, ce to karanto aya inda Allah ya zaɓe su. To dan Allah ya zaɓe mutum sai ya faɗa, mu ce ƙwarai in ya zaɓa sai ya faɗa. Ya za ka ce in ya zaɓa sai ya faɗa? Ko ka ce da ya zaɓi Annabi Musa, kada ya Musa inni stafaituka.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Da ya zaɓi annabi Adam ya ce inna Allah astafa Adama.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Da ya zaɓi Annabi Ibrahim ya ce inna Ibrahim kana ummatan qanitan.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
Shakiran.
شاكرا لأنعمه.
Zaɓaɓɓe ne.
اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Eh, Maryam ma da ya zaɓe ta ce ya Maryamu.
يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين.
To kai jawo mana aya inda Allah ya ce ni inni stafaitu.
Zai kawo? To ai jika annabi. Sai ka ce to ba matsala. Jawo aya da Allah ya ce inna arsalna jika annabi. An samu sauƙi ko ba samu? In Allah ya ja in gama na aya inna arsalna jika manzo, to sai mu riƙe jika. Wa Allah ya turo mana? Kawo mana inda Allah ya ce jikan manzo Rasulullah. Annabi Muhammadu. Allah ya ce mai Rasulullah ko bai faɗa ba?
محمد رسول.
Duka na Allah ya ce Muhammadu Rasulullah. To kai kuma kawo mana inda ya ce jikan Rasulullah. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya? Duk sanda ya zo ba shi dama ya faɗa. Duk abin da ya faɗa daga nan za ka duba shi. Duk abin da ya gana ma ya faɗa. Yanzu sun cewa Annabi Musa, Annabi Musa ya jefa ko su su jefa? Me Annabi Musa ya ce musu?
قال ألقوا.
Annabi Musa ya ce a ku jefa. Ku fara jefawa. Akwai buƙatar ƙarya ta fito a ganta kafin gaskiya ta jefa kanta ta shafe. Shi ne ma'anar bal naqzifu bil haqqi ala al-batil.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق.
Sai ƙarya ta bambace, ta miƙe kafa, ta saka ta tana wadawa, ta ɗauka lafiya lafiya. Allah ya ce naqzifu bil haqqi ala al-batil, sai mu jefo gaskiya, sai mu duka kanta ta shaƙe. Fa yadmuhu ta dugu dugu da. Ai da Hausa ma ka yi ko? Fa yadmuhu ta dugu dugu. Dugu dugu da shi. To da suka jefa, me ya faru a rama?
فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم.
Allah ya ce yayin da matsafan nan suka fara jefa kayan tsafi a fili, wanda ya zo da wata buta ta ƙasa ya buga ta faɗi ƙasa ta fashe, wani hayaki ya fito. Kawai daga nan wasu manyan macizai suna fita daga cikin buta. Wani ya zo da kayan kulumboto ya jefa, wani ya zo da igiya, idan ya jefa sai ya tana wani kurkurawa sai ta rikide ta zama maciji. Wani ya ɗauko sanda ya jefa, ta rikide ta zama maciji. Wani ya ɗebo kaza, haka suka rinka jefa kayan tsafi, wuri ya dakule gaba ɗaya. Allah ya ce kai saharu a ayyukan nasi, suka sihirce mutane, idanun mutane gaba ɗaya. Allah ya ce kai wastarhabuhu, sai da suka firgita duk wanda ke wannan wuri. Allah ya ce wallahi ba ƙaramin sihiri suka wuce ba. Wa ja'u bi sihrin azim. Kar ku manta Allahu huwal azim. Amma ya ce wa ja'u bi sihrin azim. To ya girman sihirin da suka zo. Annabi Musa ma sai da ya tsore ta. Suratu Taha. Fa awjasa fi nafsihi. Aha.
قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى.
Allah ya ce a ta Annabi Musa sai da ya ji tsoro da razana da kare a zuciyar shi. Amma dai namiji ko ya tsorata kada a gane. Ya yi ta maza, in ka kalle shi yana cikin natsuwarsa, ba za ka gane cewa ya ɗan kare haka nan ba, amma a cikin yana da Allah ya ce sai da muka yi magana da mun ga abin da ke cikin zuciyar shi. Kulna muka ce la ta kar ka ji tsoro. Ashe ya tsoro. Innaka antal a'la, kai za ka yi nasara, kai ne sama nan. Duk wannan abin da suka jefa shiriri ta da duk za ka ba su takardar sallama. Innaka antal a'la. To shi yasa wacce ayar Allah ya ce falamma alqaw saharu a'yunan nas wastarhabuhu wa ja'u bi sihrin. Sai aka kaka da rafa.
وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون.
Wa auhayna ila Musa, sai muke wahayi zuwa ga Annabi Musa. Allah ya ce ana alƙi asaka. Jefa sadakan. Annabi Musa da sunan Allah da rahama mai jin kai jefa sadaka. Yana jefa ta fa iza Sai ga wannan sanda bayan ta rikide ta zama macijiya, talqafu ma ya afiku. Duk wannan kirkirar banza na sihiri da aka zuwa a filin, sai ta rikide su ɗaya bayan ɗaya tana haɗewa, ta haɗa wannan ta tsallaka na gaba. Macijin tsafi ya danna da gudu ta bi shi ta kamo shi ta haɗe. Ta tinkari wannan ya kamo shi ta haɗe. Kamo shi ta haɗe. Wani iko sai Allah. Sai da ta haɗe su kam gaba ɗaya. Sannan ta sake komawa sanda. To ba shi ba su mamaki ba, kaurinta bai karu ba, tsawonta bai karu ba. Tunda ta yi hadiya ko ta koma sanda ya kamata ta ƙara girma ko za ta ƙara ba. To duk abin da ta haɗa nan ina yake? Ina abin da ta haɗe su? Sanda ta yi aiki. Da izinin wa? Da izinin Ubangiji. Dama kar kuma ta akwai inda Allah ya tambaye shi, wa ma tilka bi yaminika?
وما تلك بيمينك يا موسى؟
Allah ya ce menene a hannun daman ka kan ya kai Musa?
قال هي عصاي أتوكل عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
Ƙala sai ce hiya asaya, sanda ta ce. Ta yi riga gaba da asa. Wa ma tilka bi yaminika, me a hannunka? Ƙala hiya asaya, sanda ta ce. An gama kuma gama ba. To sai gaba da ƙarin bayani. Ya ce aka wa kawo alaiha. Da ita nake dogara. Babu shakka yana dogara ne. Wa hushu biha ala ganami. Da ita nake karkato wa dabbobi na ganye su samu abinci. Ba shakka yana yin wannan. Sai ce wani ya fi ha ma'arib. Banda dogara da karkaɗan ganyoyin ba, takan yi wani special assignment. Ma'arib ko su buƙatu na daban ma da takan biya. To ga ma'arib ukhra ta zo. Yanzu da aka jefa ta har haɗe mace zan ta rubuta sihiri da tsafi. Ai ba dogarawa ba ne. Ba karkaɗo ganye ba ne. Menene? To ma'arib ukhra ke. Ta san ta zo wata ma'arib. Allah ka gafarta ma. To me faru a wannan lokaci?
فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون.
Fa waqa al, sai gaskiya ta ainihin wato duk a wannan lokaci. Wa badala ma kanu ya'malu. Duk abin da suka kasance suna aikata na sihiri da dabo da bokanci ya rushe gaba ɗaya, in ji Allah ba. Shi yasa duk inda boka yake akwai da zaka yi magani shi. In yana da imani shi, in bai da imani ya ƙara lalacewa. Yanzu dai ga gaskiya ta bayyana, sihiri ba ya lalace. To wayannan suna da rabo, bari ku ji abin da ya faru. Me ya faru?
فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين.
Allah ya ce fa gulibu hunalika, a wurin da aka rinjaye su, ji Allah ba. Wan kalabu, sai ga sun juya sun da za su koma. Za su bar cikin fili su koma gefen fili. Sagiri suna kaskantattu, kansu a ƙasa ba su iya haɗa ido da kowa. To amma me ya faru a ramba?
وألقي السحرة ساجدين.
Wato masihirtan nan ba su san yadda ake ba, sai dai kawai daga sun faɗi suna yi wa Allah su shi ne kawai iya sahara kusashi, sai aka jefar da masihirtan ƙasa suna yi wa Allah sujada. Wani imani ne da ya shiga ransu, sai da suka gansu suna yi wa Allah sujada, kamar ɗaukar su aka yi aka kifa su da tsiya tsiya aka jefar da su suka fara sujada. Me suka faɗa a lokacin aka raba?
قالوا آمنا برب العالمين.
Ƙalu, sai suka ce amanna bi rabbil alamin. Mun yi imani da rabbul alamin. Da rama shi wanda rama ya ce rabbul alamin.
رب موسى وهارون.
Allahu akbar. Da suka ce amanna bi rabbil alamin, hankalin Fir'auna bai tashi ba, shi ma ce shi rabbul alamin. Sai suka ga za a samu confusion, ba gane sunan su ba. Suka ce kai ba kai ba Fir'auna, a rabbul alamin shine rabbu Musa wa Harun.
Ubangijin Annabi Musa, sannan ubangijin wa? Ubangijin Allahu Akbar. Shi yasa in kana son gaskiya, Allah zai gane da kai. Bari ba ku da kaci. Duk da wani masirci ya baje kayan sihiri, zai halakar da jama'a. To koma gefe, karanta ayatul kursi ka ga ikon Allah. Yana wani siddabaru, ya yi wani jefa a zare a sararin samaniya, ya kama zaren yana hawa zai je cikin kasuwar sama, ya sauko da tsire da bala'i. Karanta ayatul kursi ka ga ikon Allah. Wallahi nan take Allah zai tona mai asiri. An samu wani boka a Damascus. Shi bokan da raƙumi yake bokanci, sai ya shiga ta duburan raƙumi, sai ya fito ta baki, sai ya sake shigowa ta bakin raƙumi. Ana gani yana shiga, yana shiga har sai mata. Ga yana ana gani alamunsa a wuyan raƙumin, yana kutsawa yana tafiya har cikin raƙumin. Kawai can matsiyaci sai ya tuko, sai kansa ya fito ta duburan raƙumi, sai ya haka ya haka, sai ya jawo jiki, sai ya ba. Ana ta ihu, mutane sun rubu. Kawai wani matashi Ahlus sunna ya zo, sai kuma gefe, sai fara karanta ayatul kursi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifdhuhuma. Yana cewa wa huwa al-aliyyul azim, sai aka ga matsiyacin boka, ashe ta tsakankanin kafafun raƙumin na gaba yake shigowa ya fito ta kafafun raƙumin na baya. Allah ya tona musu asiri ko bai tona musu asiri? Akwai wata mata masihirciya, ita kuma wuta take hurawa ta shiga. Kawai wani saurayi a gefe danna mata ayatul kursi. Yana karanta sai ya ganta tukuna can gefen wuta, a ba cikin wuta take. An samu wani yana cewa waliyi ne, sai a ɗauko sille, an san sille, sille na raba, kun san bai da kwali, ƙaiƙashin shi, ƙaiƙashin shi, kun san bai da kwali, da kan kama wani za ka ɓalla shi, sai a ɗora a saman rijiya, a kinta a saman rijiya, sai a hau kan wannan sillen ya rinka yi lilo, sillen ba zai kare ba. Ana wannan wali, wannan karama ta auliya, auliya wannan Allah, Allah ya ƙara wa shi karama, karama ta tabbata. Ashe matsafi ne, aljanu ya haɗa kai da su suke zuwa su tallabe daga ƙasa. Ashe da aljanu ke aiki. Kun san me ya faru? Kawai sai wani matashi Ahlus sunna kawai sai fara karanta masa ayatul kursi. Kamin ya kai ƙarshe, aljanun nan sai Allah ya haɗa su da wani irin bala'i da ba za su iya tsayawa wurin ba. Suka jaye, suka sai da dare musu. Suna jayewa, ƙashin shi ya karas, sai ga wali damfara ya yi cika jajirce. Sai ga wanda ya ci daga sai yana, don Allah ku hito ni. A ce an kara maka Allah ce, don Allah ku hito ni. Allah ya tona masa asiri ko tona masa asiri ba? Allah ya tona masa asiri. Shekaru kamar 20 da suka wuce a Kano, sai wani ɗan uwa yake gaya mun wani matashi matsafi. Wai kana cikin ɗaki ka kulle, sai ya shigo ɗaki. Na ce masa, ka yarda da Allah? Ya ce. Ka yarda da Annabi? Ka yarda sunna? Ya ce eh. Na ce ka je ka same shi, ka ce in yayi sai shigo cikin ɗakin da kai, a kulle ɗaki. Kai ta karanta ayatul kursi, ka ga zai shigo. Kawai ya je same shi. Ya ce ni na yadda zan shiga ɗaki, ka shigo ka isa. In na shigo dukan ka zan yi ba. Ya ce kana duka ka shigo ka yanka ni. To shi kenan. Ya shiga. Sai fara karanta ayatul kursi. Wannan matsafi yakan jingina jikin bango ne, da ya haka aka sai ya shi a ciki. Sai ga ya jingina jikin bango sai nishi yake. Washe gari matashi ya dada Labari ya ce wallahi sai na ji na kwankwasawa. Na ce mene ne? Ya ce ka buɗe. Na ce ba zan buɗe ba, shigo. Dan Allah ka buɗe. Ya ce mene ne? Kai da Allah ba na san wasa har kana ta yi shi haka. Ayatul Kursi da ita ake tona wa bokaye asiri. Kar ku wasa da ita. Suna nan matsiyata. Akwai wanda ya gama ya ce wani malami ya zo suna ƙoƙarin takarar gwamna, wai zai musu aiki. Ya ce ya sa kula riga kar ka. Ya ce muna zaune kawai ne na gyara zama haka sai muka ga jariri ya fito daga cikin rigarsa. Jariri. Kuma yana kiran sunan ɗan takarar mu. Malami ya ce a tun da muka je ya ambaci sunan ɗan takarar mu ya tabbata an ci zaɓe ko ne ku kawo miliyan 17. Ya ba da ba da isa ki. Na ce ya kai ce dai kira mutum suna da ce ɗauke jariri tun ba ka ba mun ne bar wuya. Ko nan ba ɗan ba wanda sa karfin da zaka dambara ba ne. Ya ce muka ba shi kuɗin mota sai da dare mashi. To da sun ja masa Ayatul Kursi da sun sha mamaki. Da wannan jaririn sun gane ko mene ne. In ma wata mage ce ya zo da ita ya musu rufa ido suka ganta kamar jariri, to wallahi sai dai su ga kuliya tana musu a wannan lokaci. Shi da Allah madaukakin sarki ya ce mana wayannan masirta qalu sai suka ce amanna bi rabbil alamin. Mun yi imani da rabbul alamin. Kamar an tambaye su wani rabbul alamin da kuke nufi? Fir'auna ko Ubangiji Annabi Musa? Suka ce Rabbu Musa. To me faru a wannan lokaci a Laraba?
قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون.
Wato an yi manyan ta'adda a duniya. Wato Fir'auna ba ƙaramin kirin da ba ne. Da Allah wa ya gaito wa'annan masirta? Shi ya gaito. Annabi Musa ya san shi, ya san su, bai san su. Ina ya fara ganin su? A ƙofar gidan Fir'auna. Amma wai Fir'auna sai ce a amantu bi. Yanzu kun yi imani da Annabi Musa kamar an azana lakum, tun kafin da ba ku izini. Tun ban ba ku izini ba kuka yi imani da shi. To mun gano bakin zara. Inna hadha la makarun makartu fi Madinati. Wannan wani plan ne na makirci da kuka shirya. Dama can ashe ku yaran zafi a yaudare mu. Shi ya riƙe babban sihirin, ko ku yan ƙanana ƙanana. In kuka yan ƙanana ƙanana sai ya zo da babban. Ku ga yan kore. Sai a ga babban ya murƙushe yan ƙanana ƙanana. Dan ne wayo da rena mana hankali sai a ce eh da gaskiya annabi Allah ne, sai ku shiga kuma da kuma. Inna hadha la makrun makartumuhu fil Madinati litukhriju minha ahlaha, dan ku fita yan gari yan ƙasa na asali daga gare su. To ba san wata alamun da sai za ku sani sai na yi magani. Ku ji lokaci ɗaya har ya sake juya maganar, ya sake mai da ita wani abu daban, yadda jahilai ba za su iya gane gaskiya ba. Allah ka ba mu ikon gane gaskiya. To wai me zai musu da rama?
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين.
Ya ce da wutar da Allah ya je ku arjula ku min khilaf. Da sanu zan yanke hannayen ku da kafafuwan ku ta hanyar saɓani. In na yanke kafar dama in yanke hannun hagu. In na yanke kafar hagu in yanke hannun dama. Haka zan muku gaba ɗaya. Sun mala usallibannakum ajma'in. Sannan zan tsire ku a bakin gari gaba ɗaya domin a ga zurfin ruwa daga na gaba. Wani ba zai ƙara mana tawaye ba domin gemun ɗan uwansa ya kama da wuta dole ya shafa wa shi. Ka ji ta'addancin Fir'auna. Kamar ana cewa lokaci ya yi. To lokaci ya yi ba sai gobe za mu ji wace ansa wayannan masihirta suka ba Fir'auna a daidai wannan lokaci. Allah ta'ala ya sa mu dace. Daga cikin baki da suka halarci majalisin mu na yau akwai Sheikh Abdulhadi Aliyu Daura. Sheikh Abdulhadi muna tare da shi. Akwai Malam Abdulhamid Ilyas. Ina ma na Abdulhamid Ilyas? A takbir. Akwai Injiniya Namadi Musa Faruk, DG na harkokin addinai na jihar Kaduna gaba ɗaya. A takbir. Former DG. Akwai Honorable Hussaini Abdullahi Big Boy. Honorable Hussaini Abdullahi Big Boy. Big Boy, big problem. Akwai Abdullahi Faruk, waɗanda duka daga ofishin shugaban ƙungiya na ƙasa suka kawo mana ziyara. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.